Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barka dai.
Jama'a masu kallon mu, idan ba ku manta ba, zaman da ya gabata malama ta ɗauko mana bayani ne akan idan mun san kanmu ta yaya za mu samu dacewa duniya da lahira. Malama ta ɗauko mana bayani ne akan wanda ya san kansa ya san tanadin guzurin da zai yi, kuma ba zai bari wannan guzurin nasa ya rushe ba. Wanda bai san kansa ba kuma bai san inda za shi ba, ba wani tanadi da zai tanadar wa rayuwarsa. A cikin haka ne malama ta shigo mana bayanin mutuwa. Take cewa mutuwa ba abin tsoro ba ce ba ga muminai, su farin ciki ne ma a gare su, sabida ta haka ne za su haɗu da masoyansu na haƙiƙa. Sakamakon wasu da suke tsoron mutuwa ko ambatar ta ma ba sa so su ji ana yi, sabida duniya suka sa a gabansu, ba sa tunanin makomarsu. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, sannu.
Muna jaddada miki barka da shigo.
Muna godiya sosai.
Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan mutuwa ba abin tsoro ba ce ba ga muminai. Yanzu muna so ki ɗora mana inda kika tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a ci gaba da shirin namu na babban jihadi, wanda a ciki muke so mu tattauna kan babban maƙiyinmu shaiɗan, domin mu san shi, sai mu san ta ina ya kamata mu ɓullo wa al'amarin yaƙin da zai kawo mana, mu san ta inda za mu iya kare kanmu kar wannan waswasin nashi da hare-haren nashi da ruɗin nashi ya yi tasiri a kanmu, ya ruɗe mu ta yadda za mu yi asarar rayuwar duniya da lahira. To, a ciki muka ce yana da, kafin mu shiga kai tsaye shirin, muna da buƙatar muƙaddima. Mun yi muƙaddima akan sanin kai, wanda shi ne zai sa mu san maƙiyinmu shaiɗan. Muka san kanmu, za mu san Allah Ta'ala. Idan muka san Allah Ta'ala, za mu so shi, za mu bauta mishi yadda ya kamata, sannan kuma za mu san wane ne maƙiyinmu. To, sannan muka ce wannan sanin a ina za mu samo shi? Sai dai a wajen Allah Ta'ala ɗin, kamar yadda yake ce mana rabbukum a'lamu bikum, shi yafi sanin kawukanku, sannan kuma rabbukum a'lamu bi a'da'ikum, shi ma maƙiyin namu Allah Ta'ala shi yafi sanin wane ne maƙiyinmu. To, kun gani, shi Allah Ta'ala shi zai gaya mana mu suwaye, kuma ya gaya mana maƙiyinmu shaiɗan wane ne. To, a muƙaddima na biyu kuma ce baya ga idan mun san kanmu, yana da buƙatar mu san inda za mu je. Idan ba mu san inda za mu je ba, kuma gurin da za mu je me ya ƙunsa, me ya tanada, ya yake, ya ake rayuwa, in duk ba mu san wannan ba, to ba za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa guzuri, mun tanadi abin da ya kamata mu tanada wanda ya dace da wancan gurin ba. To, shine sai muka shigo muna magana akan ita makoma ɗin. Muka ɗan yi takaitaccen bayani akan ta da dai sauransu. To, shine har muka gangaro akan cewar 'yan mutane yawanci suna tsoron mutuwa. To, amma da sun san mecece ita yau mecece mutuwa, meye kabari, menene barzakh, da kuma ina ne mutum zai je, to mutum ba zai ji tsoronta ba na farko.
mutuwa,
Sannan na biyu, zai ƙoƙari ne ma ya ga ya gina can ɗin.
Gaskiya.
Ya gina can ɗin, kamar mutumin da za a ce masa ya yi aiki na tsawon shekaru, kamar a ce ya yi aiki na shekara 5, wani aiki mai wahala.
Kamar ko aikin gona ko aikin gini. Amma a ce bayan wannan shekaru 5 ɗin za a baka sakamakon aikinka mai girma. Kamar a ce za a bashi wata dukiya mai yawan gaske.
Rabi a cikin wannan abin da ya aikata.
Yawwa. To aka ce za a bashi wannan sakamakon mai dukiya mai yawan gaske wanda zai ta rayuwarsa da ita har ƙarshen rayuwar duniya. Ba zai ji yana da buƙatar abin da ba zai iya biya wa kansa buƙata ba. Ma'ana duk buƙatunsa zai iya biyan su da wannan dukiya ɗin. To ai mutum zai dage ya ga yayi a wannan shekaru 5 ɗin. Kowace irin wahala ce zai ga ya jure domin ya isa ga wannan jin daɗin wanda idan ya isa gare shi ba zai ƙare ba har ya bar rayuwar duniya. To haka ne ita ma rayuwar wannan duniya kamar wannan shekaru 5 ɗin ne, ɗan taƙaitacciya ce. Idan mutum ya yi, ya hau, ya jure wa wahalhalinta, ya tanada, to sai ya zamanto ya samu jin daɗi na har abada wanda ba shi da iyaka. To idan muka kwatanta da haka, to mutum zai yi ƙoƙari ya ga cewar me ya tanadar wa kansa abin da ya dace.
Gaskiya.
To shi ne sai muna so mu ɗan ƙara yin bayani ita akan ita mutuwa ɗin. Kamar kin ga muna tsoron mutuwa, muna tsoron kabari, muna tsoron musamman barzak, muna tsoron ita ƙiyama, musamman idan muka ji sunan mai ɗaukan mutuwa, mala'ika Azra'il alaihi salam, sai kiga cewar ana ganin shi kamar wani dodo ne ko kuma wani abin tsoro. To abin da ya kamata mu fahimta a nan shine ita da mutuwa da kabari da barzakh da gidanmu na ƙiyama ba kowa ne, ba wani abu ne ba baƙo. Wannan duk natijar wani aikinmu ne. Duk yanda mutum ya aikata aiki, to abin da zai gani kenan. Saboda haka in mutum ya aikata mummuna, in ya aikata mummuna dole ya ga mutuwarsa mummuna, dole ya ga kabarin shi mummuna, dole ya ga barzakh ɗin shi mummuna, dole kuma ya ga ƙiyamarsa mummuna. Idan ya aikata akasin haka shi ma haka, in ya aikata kyakkyawa zai ga kyakkyawa.
In ya aikata mummuna
In ya aikata yawwa, shi mala'ika, mala'ikan ɗaukar rai ba abin tsoro ba ne. Shi bilhassali asalin shi kyakkyawan halitta ne. Kuma Allah Ta'ala ya yabe su da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, su wa'annan mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, abin da Allah ya umarce su su aikata ba sa saɓawa, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da aka umarce su shi suke yi.
Gaskiya ne.
To kin gani ba irin waɗannan kyawawan halittu na bayi na Allah Ta'ala ba su daman su, kin ga ba su da jiki balle su buƙaci hutu ko bacci ko cin abinci ko wani abu mai kama da haka. Akwai mala'ikun da tunda aka halicce su suke bauta sai ranar ƙiyama za su ɗago. Wani tunda aka halicce su ya tafi sujjada sai ranar ƙiyama zai ɗago. To kin gani waɗannan bayi ne tsarkakakku wanda kawai duk abin da Allah Ta'ala ya umarce su, su shi suke aikatawa kuma ba sa taɓa saɓa masa.
Gaskiya ne.
Ya halicce su domin su yi mana hidima ne. To shi ma wannan mala'ikan mutuwa, mala'ika Azra'il alaihi salam, Allah Ta'ala ya halicce shi ya ɗau rayukanmu.
Gaskiya.
Amma mu za mu gan shi ne yanda muka yi aiki.
Gaskiya.
Saboda haka shi asalin shi halitta ne mai kyau, ba abun gudu ba ne. Ba abun tsoro ba ne mu ɗauke shi kamar wani dodo har ba ma so mu ji sunan shi, ba haka ba ne.
Gaskiya.
Idan mutum ya aikata mummunan aiki gwargwadon yadda ya aikata tun daga ƙololuwa, misali a ce mutum mushriki ne ko bai yarda da Allah ba ko kuma ya haɗa Allah da wani, har ya zo ko a ce a'a ya kaɗaita Allah, ko kuma a ce a'a musulmi ne, ko a ce mu'mini ne, ko a ce ma mai taƙawa ne, ko a ce matsayi dai matsayi na kamala, gwargwadon yanda mutum ya aikata aikinsa haka zai gan shi. Idan ya aikata mummuna sosai zai gan shi mummuna, ba kuma komai ba ne, ba wai shi ne ya zama mummunan, aikinmu ne muke gani, aikinmu ake nuna mana muke gani. Wani misali an ce in mutum ya yi ƙarya ɗaya rak, kin ga ba za a ce mutum maƙaryaci ba, wanda a ce kawai sau ɗaya yake ƙarya ƙila a wani lokaci mai tsayi sannan ya ƙarya ɗaya. To amma da ƙarya ɗayan nan ita ma muninta in mutum ya aikata ta, warin bakinsa sai ya je har duniyan mala'iku.
Saboda munin shi. To kin ga aikin da muka aikata baɗinin shi ne za mu gani a lokacin mutuwa, za mu gani a barza. Ko ba haka? To za mu iya guje masa ne?
Gaskiya.
To kin ga wanda ya aikata kyakkyawan aiki zai ga mala'ikan ɗaukan mutuwa kyakkyawa. Ma'ana aikinsa yake gani. Wanda ya aikata mummuna haka zai gan shi mummuna. Kuma ɗaya daga cikin annabawa ya tambayi shi mala'ikan ɗaukan mutuwa cewa ya yake ɗaukar ran mu'mini, da wace siffa yake zuwa.
Na'am.
Ya nuna masa siffar da yake zuwa wa mu'minai bayin Allah salihai nagari. Sai shi wannan annabin Allah ɗin yake cewa to ai wannan kyakkyawar fuskar taka da siffar taka, ko da ba a ba wa mu'minai sakamako na ayyukansu ba, ma'ana aljanna, wannan ya ishe su.
Na'am. Gaskiya.
Wannan ya ishe su sakamako. Ya ce to ka nuna min yadda kake ɗaukan kafiri ko kuma mutane fasikai.
Na'am.
Da ya gani sai da shi annabin ya faɗi ya suma saboda munin shi. To kin ga aikin mutum shi yake nuna haka, gwargwadon mutum yanda yayi. To wannan kenan, kin ga mutuwa ba abun gudu ba ne.
Gaskiya ne.
Idan muna gudun mutuwa, ma'ana muna gudun aikinmu.
Haka ne. Haka ne.
Muna gudun aikinmu.
Mun san ba a aikata abin kirki ba.
Aha, ba mu aikata mai kyau. In mun aikata abin kirki, yaushe za mu ji tsoro? Kamar yauwa, kamar wanda za a ba shi aiki a ce wani aiki in bai yi ba za a hukunta shi.
Gaskiya ne.
To idan ya yi, hankalin shi kwance.
Gaskiya ne.
Ƙila a zo a yi ta kiran sunan waɗanda ba su yi ba, amma shi hankalin shi yana kwance.
Haka ne.
Amma da a ce bai yi ba fa, Yauwa, hankalinsa zai tashi.
Bai yi ba, hankalin shi a ɗage. Ba zai samu kwanciyar hankali ba.
Ba zai samu kwanciyar hankali ba, yana tsoron irin hukuncin da za a masa.
Hukuncin da zai fuskanta, haka ne.
To haka abin yake. To shine sai ya kamata mu gangaro mu zo ga aiki. Mu ba da misali kamar yaron da yake cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
Idan misali ba a kiyaye ladubban ɗaukarsa a ciki ba, sannan kuma lokacin da yake ciki mahaifiyarsa duk abin da ta ga dama take ci, har haram ma za ta iya ci, duk abin da ta ga dama haram, yauwa, duk inda ta ga dama take zuwa, duk abin da ta ga dama take aikatawa na zunubi ko ba na zunubi ba, duk abin da ta ga dama take cewa, ko kuma a ce ta sha maganin da bai dace ta sha ba, ko kuma ta ci abincin da bai dace ta ci ba a wannan yanayin, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Ba halal ba haram. Na'am. Haka ne. Haka ne.
To idan wannan yaron ya zo duniya, to ai zai zama sakamakon wannan ayyukan da iyayensa suka yi masa ne. Da wanda ya ci a abinci, da wanda ya je ta jininsa, da wanda ya je na aikinsa, da komai zai masa tasiri.
Gaskiya ne. Haka ne. In ma haram ne, to in ma halal ne, in zai masa, duk zai masa tasiri a cikin hakan.
Yauwa. Sosai. Saboda wajibi ne iyaye kafin a ɗauki cikin yaro su zamanto sun kiyaye wasu abubuwa wanda zai ƙara wa yaron nan kaifin ƙwaƙwalwa, zai ƙara masa kyau da lafiya, zai ƙara masa hankali da kuma akhlaq ɗin shi ya zama mai kyau.
Na'am. Haka ne.
To in ba su kiyaye wannan ba, kamar yadda aka ce kafin a sami yaro da shekara 20 ake tarbiyyarsa, in ba su kiyaye wannan ba, su gyara halinsu ba, to za ki ga an haifi yaro da irin wannan halin.
Gashi nan. Gaskiya ne. Kin ga tun kafin ma auren, shi sa aka ce ka nema wa ɗanka uwa ta gari.
Uwa ta gari, ita ma kuma ta nema ma ɗanta uba na gari.
Haka ne.
Saboda duk yana wa ɗan tasiri. To sai duk ba a kiyaye ba.
Haka ne.
To idan aka haifi yaro mai rashin lafiya sakamakon cin wasu abinciccika ko wani magani, to sai a ce za a canja shi.
Na'am.
Ai kin gani tasirinsa tun a ciki ne aka yi shi. Zai yiwu a guje mishi ne a ce to yanzu wannan yaro so muke muga ya canju?
Gaskiya ne.
Kamar misali an yi ta sha wani magani ko an mata wani allura ko ta ci wani abu wanda bai kamata ba, wanda ya yi wa yaron wani mummunan tasiri, sai yaron aka haife shi misali mai rangwamen hankali, ba shi da cikakken hankali.
Na'am.
To yanzu za a ce mu so muke wannan yaron a canja shi ya zama mai hankali?
Na'am.
To ai tasirin da ya riga ya masa tun a ciki yanzu ba zai rabu da shi ba, yana nan tattare da shi.
Ba zai wannan. Yanzu kuma abin lura sai ki ga wani lokacin an samu uwar ita ce nitsatsiya, uban shi kuma dai gashi gashi nan, ko kuma a samu uwar ita ce gashi gashi nan, uban gashi gashi nan.
To yauwa. Yauwa, duk yana tasiri, duk yana tasiri. Har kakanni suna wa yaro tasiri.
Wani lokacin sai ki ga in an samu yaron nitsatse, wani lokacin sai ki ga an samu yaron dai gashi nan ya ɗauko halin uban, sai ki ga kuma kamar iyayen suna jin ɗaya shi uban in shi ne yake da abin yana jin ita ce mai laifi, eh.
Yana jin laifi, aha. Ita ce mai laifi ko kuma ita in ta ce da tana ba haka ba ne. Ba haka ba ne, yanzu ya riga ya yiwu. Ya riga ya yiwu, tasirinsa tun a ciki ne Ya masa tasiri, kuma ƙwayoyin halittarsa ne suka haɗu suka haɗu suka ya zama haka. To za mu ce yanzu so muke yaron ya juya ya zama mai hankali, zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Tun a lokaci ya riga ya ƙure ko? Ko kuma iyaye suna da wani halaye marasa kyau, ko kuma daga kakannin yaron suna da wani hali mara kyau. To za ki gani in ba a kiyaye ba lokacin cikinsa, lokacin samun shi, musamman lokacin shayarwa da sauransu. To za ki ga an yaron ya girma yana da wani mummunan hali. Idan kika ga yaron yana da mummunan hali, za ki ga iyaye ba za su iya jure wannan ba. Wannan yaron ya fiye taurin kai, wannan yaron ya fiye ƙin ji. To kuma da za a koma gare ki, za ki ga cewa siffofinki ne yaron ya ɗauko.
Ko siffofin
Ko kuma siffofin babansa, ko kuma siffofin kakannin shi, ko kuma ƴan uwan mahaifiyarsa, su ma suna ma yaro tasiri. In ka koma shi ne yaro baya da laifi.
Gaskiya.
Wannan mu muka aikata ya zamanto haka nan. To haka nan in mutum ya rasu, abin da ya aikata na aikinsa ya je ya tadda shi mummuna, sakamakon hakan ya tadda yanzu natijar aiki na zai ce dole a canja shi, kamar yadda wannan yaron an haife shi ba shi da lafiya ko kuma ba shi da akhlaq na gari. Yanzu zai yi ga ce to shikenan ni so nake ya canju ya dawo salihi, zai yiwu?
Ba zai yiwu.
To gwanda ma shi wannan yaron a wannan duniyan ne wasu abubuwa za su iya masa tasiri ya iya gyaruwa. Misali malamai, ya samu malamai na gari ko iyayen su gyaru su yi masa tarbiyya na gari, ko kuma inda yake rayuwa ya haɗu da mutane na gari za su iya masa tasiri, ko kuma shi da kansa in ya girma ya ji hanyar ɓata ya ji hanyar daidai, zai iya zaɓar wanda yake so. Ko ba haka ba? Wannan gwanda wannan. Amma mutum idan ya riga ya aikata abu, kamar misali mutum ya riga ya shuka shinkafa, sai ta fito sai ce shi so yake ta zama dawa, zai yiwu?
Ba zai yiwu.
Ba zai yiwu ba.
Tunda tun asali ba shi ka shuka ba.
Tun asali abin da ka shuka. To don me yasa za mu aikata mummunan aiki, in mutuwa ta zo sai mu ce mu so muke mu ga mala'ikan mutuwa da haske, ko kuma so muke mu ga kabarin mu mai kyau, ko mu so muke. To ai abin da muka yi ne, ko ba haka ba ne? Abin da muka ga muka aikata ne, shine za mu gani sakamakon aikin mu, azabar za ta dawo. Kamar Allah Ta'ala ba shi da buƙatar ya azabtar da mu.
Gaskiya.
Baya so ma ya azabtar da bayi. Aikinmu ne zai sa dole dole mu azabtu.
Gaskiya.
Amma Allah Ta'ala baya so. Ba Allah Ta'ala ba irin azzaluman shugabannin nan ba ne wanda idan an musu wani abu wanda ba sa so, ko kuma sun ce a yi abu ba a yi ba, ko kar a yi aka yi, su huce fushinsu su ce to bari su ɗau mataki akan wanda ya karya musu doka. Ko su ce za su ɗaure shi, ko su ce za su ma wani ma kashe shi ake, ko kuma a sa shi a kurkuku na tsawon shekaru. Allah Ta'ala ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Su wa'annan azzaluman su, Su wa'annan azzaluman su suke su huce fushinsu.
Ubangiji baya zalunci.
Ko ba haka ba? Dan me yasa za a musu kaza?
Da abin da aka aikata musu.
Saboda kamar wani abu ne ya taɓe su, ya rage su da shi. To shi kuma Allah Ta'ala kamilalle ne, ba wani aiki da bawa zai aikata ya ƙare shi da shi ko kuma ya rage shi da shi. Haka nan ba wani aiki da bawa zai ƙi aikatawa ya rage Allah da shi, babu shi. Duk abin da duk dokar da ya sa mana alkhairin yana dawowa gare mu ne. Idan mun kiyaye zai dawo gare mu, idan ba mu kiyaye ba ba zai dawo gare mu ba. Za mu dawo gare mu, za mu ga mummuna abu. Kamar mahaifiyar da za ta ce wa yaronta ne ya ringa wanke bakinsa. Kamar in zai kwanta bacci ya gama cin abinci, kai ya bar haƙoransa da ragowar abinci, ya wanke bakin. Shin in wannan yaron ya wanke bakin zai ƙari mahaifiyar da wani abu a jikinta? Za ta ji lafiya ta ƙara mata ko ba za ta ji? Ba za ta ji komai ba, kan shi ne. To in bai kiyaye ba, ciwon haƙori ya kama shi, wa zai ji raɗaɗin?
Shi zai ji.
To ita uwa ce ta ce za ta ce to shikenan, za ta ji daɗi cewar yanzu tunda ciwon haƙori ya same ka, ai dama sai da na ce maka ka kai asuwaki ka ƙi, yanzu gashi nan ciwon haƙori ya same ka, daɗi za ta ji?
To malama, za mu ɗan je hutu, idan mun dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora. To, malama, Na dawo gare ki, kina mana bayani ne akan in uwa ta ce yaro ya wanke bakinta ya ƙi wankewa.
Yawwa, mun ba da wannan misali.
Misali, eh.
To kin ga idan bai wanke ba, ciwon haƙori ya same shi, to ai kin ga aikinsa ne ya jawo masa wannan.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Sannan uwa ɗin ma ba za ta ji daɗi ba ana.
Gaskiya.
To haka ne idan bawa ya aikata aikin da zai azabtar da shi, Allah ta'ala ba so yake ba, saboda soyayyar da yake mana. Ba wai dan in ba mu kiyaye abin da ya ce mu kiyaye to shikenan bari ya ɗau wata fansa a kanmu ba. A'a, sakamakon aikinmu ne zai jawo mana haka nan.
Gaskiya ne.
Kamar yaron da ƙila babansa zai ce masa in ka hau kan babban gini, saman gini ka faɗo, komai fa yana iya samun ka.
Gaskiya.
Sai yaron bai ji magana ba, sai ya hau. Idan ya hau ya faɗo, shin wannan sakamakon aikin wa zai gani? Kin ga yaron shi zai gani, ƙila ƙafarsa ta karye, ƙila wani mummunan abu ya same shi.
Gaskiya ne. Haka ne, ko hannu. Na'am.
To kuma sannan dole ya jure wa wannan raɗaɗin har ya samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To haka nan ayyukan bayi.
Na'am.
Haka nan ayyukan bayi. Saboda haka idan muka koma ga kawunanmu, mu sa wa ranmu cewa da yanayin mutuwa, da yanayin kabari, da barzakh, da ƙiyama, da sakamakon komi yana komawa ne ga aikinmu.
Gaskiya ne, idan ka aikata mai kyau za ka ga mai kyau, idan ka aikata mara kyau za ka ga mara kyau.
Yawwa, idan mun aikata za mu ga mai kyau. Ba zai rage Allah ko ya ƙare shi da komai ba. Allah baya da buƙatar ibadar bayi, ba shi da buƙatar ya azabtar da bayi, ba shi da buƙatar komai.
Gaskiya ne.
Shi kawai falalarsa yake so ya ba wa, saboda ya san bayi suna da buƙatar wannan.
Na'am.
Saboda haka idan muka koma ga irin soyayya da Allah ta'ala yake wa bayin shi, za mu ga cewar abin da ya kamata mu yi shine mu tanadi guzuri.
Na'am.
Idan muka tanadi guzuri, za mu koma ga wannan masoyin namu na haƙiƙa.
Na'am.
Mu tuna cewar Allah ta'ala ya yo mu yayin da babu mu. To kuma ba wai ya yo mu ya ajiye mu ne kamar magini.
Gaskiya ne. Kara zube.
Yauwa, kamar maginin da in ya gama gininsa shikenan, ba shi da wannan ginin, ya riga ya gama shi, ba shi da aiki da shi, ba shi da buƙatar. Ƙila ma na wani ne yayi, wani nan shi zai zo ya zauna a ciki. Ƙila ma ya manta cewa ashe ya taɓa gina wa wane gini wani gida.
Gaskiya ne. Gini.
To Allah ta'ala ba haka ba ne. Lahaza lahaza na rayuwarmu yake bamu Rayuwa.
Gaskiya ne.
Lahaza lahaza, yanda yake bamu numfashi, yanda yake bamu abinci, yanda yake bamu ruwan sha, yanda yake bamu duk buƙatu. To kan mu manta da wannan.
Haka ne.
Yanzu kamar iyaye da suke wa 'ya'yansu aikin alkhairi, suke ɗaukan ɗawainiyarsu da nauyinsu. To ai kin gani ana ganin ba ƙaramin gagarumin aiki suke yi ba.
Gaskiya ne.
To haka alhalin su wa'annan iyayen Allah ta'ala ne ya wakilta su su yi wa bawansa wannan hidima ɗin.
Na'am.
Idan mahaifiya ta nuna wa ɗanta soyayya, Allah ta'ala ne ya sa wannan soyayya a zuciyarta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ta tausaya wa wannan bawan nasa, musamman da yake ɗan ƙarami.
Haka ne.
Idan ya zamanto uba ya tausaya wa 'ya'yansa, ya musu hidima, ya sa su karatu, ya musu ɗawainiya, Allah ta'ala ne ya wakilta shi domin su ya yi wa waɗannan bayin nasa, ma'ana 'ya'yansa da yake so shi Allah ta'ala ya yi musu hidima.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Idan ya zamanto mun ji ciwo, daga baya Allah ta'ala ya bamu lafiya, Allah ne ya bamu lafiya.
Gaskiya ne.
Kai hatta ƙafa da za mu saka muna tafiya a ƙasa, idan Allah ta'ala bai so ba, ba za mu iya ɗaga ƙafar ba.
Ba za mu iya. Gaskiya ne.
Loma da za mu sata a bakinmu, idan bai so ba, ba za mu iya taunawa ba. Ba za mu iya haɗiyewa ba.
Gaskiya ne.
Yatsunmu da hannunmu da muke juya su yanda muke so, idan bai so ba, ba za mu iya juya ba.
Ba zai yiwu ba.
Kiga wanda Allah yake jarraba su da rashin lafiya ba, suka samu mutuwar ɓarin jiki ko mutuwar jiki, duk yanda za su ba su iya motsawa.
Gaskiya ne. Ɓarin jiki, na'am.
To waye ya ƙwace wannan ƙudura?
Gaskiya ne. Gaskiya Ubangiji.
Wanda ya ba su tun farko.
Gaskiya ne.
Lahaza lahaza in mutum ya koma ga kanshi, sai ga cewa duk fa abin da ya mallaka daga Allah ne.
Haka ne.
Duk abin da ake masa na alkhairi Allah ne yake masa.
Haka ne.
To wane ne masoyi fiye da wannan? Idan mahaifiyata ta kyautata mini, Allah ta'ala ya wakilta ta ta yi min.
Gaskiya.
Shi ya ba ta ni amana.
Gaskiya ne.
Idan mahaifina haka, idan malamina ya koyar da ni haka, idan wani ya so ni haka, idan wani ya taimaka min haka, idan duka Allah ta'ala ne yake aiko min da waɗannan alkhairan ta hanyar su.
Na'am. Na'am.
To me zai sa ba za mu zo Mu yi tunani a ƙashin kanmu ga cewa babu wanda ya kai so ya kamata mu so shi, mu girmama shi fiye da Allah Ta'ala ba. Yana da kyau mutum ya wannan tunani. Dokoki da Allah Ta'ala ya sa mana da ƙa'idodi na rayuwa kamar hukunce-hukunce, a kiyaye wancan, a aikata wancan, kar a aikata wancan. Alkhairinsa yana dawowa gare mu ne, yayi ne saboda yana matuƙar son mu.
Gaskiya ne.
To, da za mu zo mu juya wannan ganin namu daga cewar yanzu Allah ya ce dole sai mun yi, in ba mu yi ba zai azabtar da mu, ko kuma tunda ina son in ji daɗi, ina son aljanna, bari na aikata. To da za mu zo mu canja ganinmu dangane da haka. Mu ɗauka cewa wani masoyinmu ne wanda ya halicce mu,
wanda ya fi kowa
ya fi kowa son mu, ya fi kowa ilimi a kanmu, ya fi kowa ƙudura, ya halitta mana dukkan ni'imomi na duniyan nan saboda yana son mu. Shi kuma ya ce mu kuma saboda shi ya halitta.
Na'am.
Na halicci kowa saboda mutum, mutum kuma saboda kaina.
Haka ne.
To, idan wani ne ya mun, ya kyautata min sau ɗaya, ya kyautata min sau biyu, ya kyautata min sau, idan na butulce masa, hankali yana hukunta cewa ban aikata abu mai kyau ba.
Gaskiya.
To me zai hana wanda yake bani rayuwa lahaza lahaza ba zan so zo in saka shi, shi ne zai zamanto min abin lura a rayuwa ba? Ma'ana shi ne zai zamanto min babban hadafi a rayuwa ba?
Na'am.
Shi ne zai zamanto mini hadafina a rayuwata ba?
Gaskiya.
Me zai sa ba zan zo in saka ba? Me yasa nake kallon Allah ya ce in yi sallah kamar wahalar da ni yake so yayi? Me yasa ya ce in yi azumi so yake kan in ci in sha, in sha wahala? Me yasa nake tunanin wannan tunanin? Ashe ba shi ne ya fi so na fiye da dukkan bayi ba? Ashe ba shi ne ya saka min waɗanda suke so na ba? Ashe ba shi ne waɗanda suke ya saka min duk waɗanda suke kyautata min ba?
Na'am.
Ashe wannan rayuwar duniyan da nake shaƙar iska, rana take bugata, ina jin ina ƙara lafiya, ina da cikakkiyar lafiya, zan tashi na aikin da nake so, zan yi karatu, zan yi waye yake bani su?
Na'am. Allah.
Ashe ba duk yana so na ba? To kin ga kenan wannan sallah da ya ce na yi, azumi da ya ce na yi, hajji, zakka, khumusi, komai kenan akan soyayya ya ce na yi. Kamar uwa ce da za ta ce wa yaronta ya tashi ya je ya yi wanka.
Na'am.
Ma'ana ya wanke dattin jikin shi. Sallah idan muka yi, dattin da muka tattaro na zunubi wanke mu take. To in uwa ta ce yaronta ya je ya yi wanka, kenan ƙin shi take? Ta yiwu fa baya so. Ƙila ma su ta gardama. Yana cewa shi ba zai yi ba, ita tana cewa ka je ka yi.
Haka ne.
Ko ya wanke baki, ko ya
Kuma idan ya yi ɗin sai ki ji yana na ji
Ya ji na yauwa na ji daɗi. Ko kuma yara mata da ba su son a musu kitso.
Haka ne.
Ko su ta ihu in an musu kuma sai su zo ma suna nunawa.
Nunawa an musu kitso.
Yauwa, suna ganin sun yi fes fes. To me yasa uwan nan ta takura musu su je su yi? Ba don tana son su ba. Wani ma idan sun yi wani laifi ƙila ta ɗaga hannu ta dake su, amma don me? A cikin so ne.
Haka ne.
To me zai hana ba za mu ce to ni ma fa Allah Ta'ala da ya ce na yi kaza, na yi kaza, so na fa yake.
Gaskiya.
To me yasa ba za mu zo mu canja kallon ibadar mu? To me zai hana ba za mu zo mu canja ganin mu daga ibada da Allah Ta'ala ya ce mu yi, sallah ne, azumi ne, zakka ne, kowane nau'i na ibada, mu canja ganin mu.
Na'am.
Mu canja ganinmu daga ganin cewar ai Allah Ta'ala kamar takura mana yayi.
Gaskiya ne.
Mu canja ganin mu ga cewa a'a, yayi ne a matsayin yana son mu, so yake mu gana da shi, mu ɗauke shi a matsayin wani babban masoyi. Shi yasa lokacin da idan lokacin sallah yayi, me yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai kiran sallar shi Bilal da ya ƙamsasa su, ya hutar da su.
Na'am.
Arihna ya Bilal da kiran sallah. Saboda shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa da yin sallah sauƙi yake samu. Me yasa? Saboda yana ganawa ne da masoyin shi.
Gaskiya ne.
Me yasa zaki ga masoya biyu idan sun haɗu da juna, ai ba a so a rabu.
Na'am.
Duk yanda za a yi ta hira ba za a gaji ba.
Gaskiya
To me yasa ba za mu zo mu ɗauki ibadan mu a matsayin haka ba? Mu ga cewa fa ba takura ba ne, ba wahala ba ne, soyayya ce.
Haka ne.
Amma da sharaɗin sai mun san kanmu, mun san Allah ɗin, sannan za mu iya bauta mashi a cikin shauƙi. Amma in ba haka ba, ba za mu iya ba.
Gaskiya ne.
Kamar a ce akwai Wasu mutum biyu suna so su yi aure.
Na'am.
Suna son junansu iya soyayya. To kin gani lokacin da suke so su gana ba shauƙin juna suke ba?
Haka ne.
Sannan kuma idan suna so su gana ba sa son duk wani abu da zai iya ɗauke musu hankali daga junansu, yauwa ya shiga tsakani.
Zuwa, ya shiga tsakanin na a lokacin,
Ma'ana suna so su keɓe wajen da zai zamanto ba hayaniya, ba wasu mutanen da za su ji me suke cewa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
Ko su ji me, hatta a wannan lokacin ko da mahaifansu ne suke ba su so su ji me suke cewa ba.
Haka ne.
Hatta uwa da uba ko ba za su so su zo inda suke ba.
Na'am.
In waya ce ma za a iya so a kashe ta saboda kar a bugo a katse su.
Gaskiya ne.
Ko kuma in abin kallo ne a wajen ana so a kashe.
Haka ne.
Duk wani abu dai ya zamanto kawai daga su sai su suke fuskantar juna suke hira.
Na'am.
Suna kuma jin daɗi kuma ba sa so lokaci ba za ma su gane awa nawa suka yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To lokacin da Allah Ta'ala, na ba da wannan misali ne ina so in ɗabbaƙa shi da misalin sallah, ɗaya daga cikin manyan ibadunmu kamar sallah.
Na'am.
Lokacin da Allah Ta'ala ya kira bawa, ma'ana lokacin da sallah ya shiga, lokacin sallah idan ya shiga, ai kin ga shi yasa ma ake so a kira sallah da ƙarfi kowa ya ji.
Haka ne. Mm.
Ta yanda in mutum ya ɗan gafala ko yana kasuwanci ko yana wani abu bai lura da lokacin sallah ya yi ba, ta hanyar wannan kiran sallan mai kiran sallah zai isa gare shi ya Lokacin da Allah yake kiran sallah, da yake kiran mu, kin gani Allahu Akbar, Allahu Akbar, farko zai fara da shi kansa wannan Allah shine mai girma.
Gaskiya ne. Mm. Kiran sallah zai isa gare shi. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ya fi komai, ya fi duk ayyukan da kuke ciki ya fi shi. Ya fi ku, ya fi komai da komai.
Gaskiya ne.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na'am.
Sannan a zo shaidawa da shi Allah ɗin, shaidawa da manzansa, to kuma zai ta ce muku hayya, hayya.
Mm. Mhm.
Kin ga hayya alal sala sau biyu, hayya alal fala sau biyu, hayya ala khairil amal sau biyu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Sannan kuma a iƙama shi ma akwai wannan hayya ɗin hayya.
Na'am.
Ma'ana ku taso, ku taho, ku taho zuwa ga alkhairi, ku taho zuwa ga dacewa, ku taho zuwa ga kaza.
Gaskiya ne.
Amma yanzu, amma sai ki gani tunda ba mu san waye Allah ba, ba mu san waye yake kiran mu ba, sai kawai mu harɗe mu zauna mu ci gaba da abin da muke yi.
Gaskiya ne, so lokaci wani ma kiga sai ƙarshen lokacin zai yi sallah.
A tashi kawai a haɗa a burbura a tafi.
Mm. Mm.
Akwai wacce aka ce ita duk raka'a 17 ɗin tun daga sallar asuba, azahar, la'asar sai ƙarshen dare sai ta haɗa ta ya sauƙaƙe. To saboda misali yanzu mahaifiya take kiran ɗanta ko mahaifi yake kiran ɗansa, musamman mahaifi, tunda shi ya fi girma, ya fi kuma matsayi a cikin iyali.
Na'am. Gaskiya ne.
Yana kiran ɗansa, ɗansa nan bai yi nesa da shi ba yana jinsa. Wane, wane yana jinsa bai amsa masa ba. Ya uban zai ji ko kuma ya wasu za su ji?
Gaskiya ne.
Za su ga cewa wannan yaron ba shi da tarbiyya, ba shi da ladabi.
Zai ji ciwo sosai. Mm.
Me yasa mahaifinsa yana kiransa ba zai amsa ba? Yana jinsa, yana maganinsa. Shi ma mahaifi ya zai ji?
Gaskiya ne. Zai ji ciwo sosai.
Ko ba haka ba ne? Wannan ɗan ƙaramin misali tunda ba wani misali da za mu iya sawa in ba wannan ba.
Mm.
To me yasa Allah Ta'ala zai ta ce mana hayya, hayya muna jinsa.
Gaskiya ne.
An kira sallah musamman ma in ma a wayar mu yana sa ƙaran kiran sallah sai ma mu kashe.
Mm. Sai mu kashe yana farawa sai mu kashe.
Mu ci gaba da chatting, mu ci gaba da kallon TV, mu ci gaba da wanki, mu ci gaba da wasu ayyukan da ko da an yi sallah za a iya ci gaba.
Mm. Gaskiya ne.
Amma mu ba ruwan mu da bana magana akan waƴanda za a iya keɓancewa daga cikin wannan.
Gaskiya ne.
A'a, ni kawai am nake faɗa duka nake faɗa.
Gaskiya ne.
Amma akwai kuma wanda abu za a iya keɓancewa kamar ma misali matar gida da in ya zamanto yara suna jin yunwa an kira sallah, to za ta iya jinkirta sallah ta ƙarasa aikinta, ta ƙarasa aikinta na abinci ta ba su, ta sallame su.
Shi. Mm. Na'am. Haka ne. Zama ta, mm, ta ba su. Ta sallami dai yaran.
Ko kuma a'a maigida zai dawo yana jin yunwa idan ta jinkirta ba za ta iya gama abinci da wuri ba.
Mm.
To wannan kin gani za a mata uzuri.
Gaskiya ne.
Ko kuma ta ma zo za ta tada sallah tana da yaro ƙarami ya sa rigima yana buƙatar ta shayar da shi. Ko ba haka ba duk wannan za a iya cewa za a iya yin uzuri wannan ba wani abu ba ne.
Haka ne. Na'am.
Amma haka siddan wani aiki wanda bayan an yi sallah ma za a iya yin shi. Kamar misali ana wanki, ana wanke wanke, ana duk za a iya bari in an yi sallah ya amma muna ji Allah Ta'ala yana kiran mu sai mu zauna.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda ba mu san waye shi ba.
Gaskiya ne, sai kiga kuma wasu cikin gaggawar yin sallah, sai kiga ko yaro ne yana kuka haka, sai kiga an rabu da shi.
To shi ma wannan shi ma bai kamata ba.
Sai a ce ai sai an idar da sallah, kuma ba za su tsaya su yi sallah a
cikin nutsuwa ba saboda yaro yana rigima.
rabi hankalinsu yana can, yana kan.
Rabi hankalinsu yana. To waɗannan su ne wuraren da za a iya jinkirta sallah saboda wannan.
Na'am.
Saboda yara nauyi ne a kanmu, musamman 'yan uwa mata. Wannan Allah Ta'ala ya sani zai mana uzuri.
Gaskiya ne.
Allah ya sani zai mana uzuri a nan. Ba a ce dole dole. To tunda an ce ana son a yi sallah a farkon lokaci, ko da yaro yana jin yunwa, ko da yaro yana da wata buƙata, ko a canja masa kayan jikinsa ko wani abu, a kuma yasar da shi ba. Shi ne ai bawa ake so ya zama abd, ma'ana ubudiyya yake yi, ba ya zama abid, ibada yake ba.
Na'am.
Me yasa shaiɗan abid ne, ibada kawai yayi.
Na'am.
Kawai tunda Allah Ta'ala ya ce a yi ibada, shi dai ta ibada shekara shekaru, dubunnan shekaru kawai yayi ta ibada.
Na'am.
Ubudiyya shine inda abin da Allah Ta'ala yake so mutum ya aikata a wannan lahazar, a wannan lokacin da yake, to ya aikata shi.
Na'am.
Ko da kuwa menene, amma ibada abin da ran mutum yake so ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar misali wannan misalin da kika bayar.
Na'am.
Yanzu ita mahaifiya ita so take tayi sallah a farkon lokaci. Tunda an ce tana da falala.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma yanzu yaron ta kuka yake yi. Mai gidanta zai dawo bata gama abinci ba. Me Allah ya fi so a nan?
Na'am.
Ta yi sallah a farkon lokaci, ta jinkirta yaro ya ta rigima,
Gaskiya ne. An fi so
ko kuma ta yi wannan. To sai ta duba. A nan Allah Ta'ala ya fi so ta rarrashi yaronta, ta kuma ƙarasa abinci kan mai gida ya dawo yana jin yunwa.
Rarrashi yaron.
Sai ta zo ta yi sallah.
Gaskiya ne.
Shi ake cewa ubudiyya.
Gaskiya ne, kin ga za ka samu kwanciyar hankali.
Hankali, yauwa shi ne yauwa da nutsuwa.
Da nutsuwa. Wataƙila yaron ma sanadiyar wannan ya yi bacci.
Ya yi bacci sai ka samu nutsuwa, shi kenan.
Kin ga duk tsawon da za ka ɗauka na yin ibada ka za ka.
Kuma yaro ya ƙoshi ko yawanci wasansa yake dai ba shi da lafiya.
Gaskiya ne.
Ko ba ko kuma uwa tana so ta yi sallar dare.
Na'am.
Tana tashi sallar dare tana da jariri ko ƙaramin yaro zai sa kuka.
Gaskiya ne.
Ƙilan ta kwanta lallaɓa shi, ita ma ya lallaɓa ta. Ko ba haka ba ne?
To malama, muna so ki ƙarƙare mana, saura minti 1 ya rage mana.
To sai dai
Zama na gaba ma ɗora.
Ma ɗora. To shi kenan.
Insha Allah.
To ƙila kamar wannan misalin da yake tana so ta tashi ta sallar dare amma yaron ta yana rigima. In ta kwanta ta lallaɓa shi yayi bacci, shi ma zai lallaɓa ta tayi bacci.
Na'am.
Sai ta ga cewa bari ta bar shi kawai yayi ta kuka, a'a.
Gaskiya ne.
Nan Allah Ta'ala abin da ya fi so shine ta lallaɓa shi, ko da ta yi baccin shi Allah zai rubuta mata ladan sallar darenta. Saboda ya san ta yi niyya amma bai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Da fatan Allah ya mana tawfiƙi.
Amin. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.